Jin kanku domin ku samu jin kai na Allah Maɗaukakin sarki. A Suratul Nur aya ta 56 daidai. Kaga wa'annan, gashi Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da yin manzon shi da'a, amma ba tare da ya kwama da kanshi ba. Sai aka ba abin ga manzo da'a shi kare. Di ba ka gani. Wataratan ya tawa'adu man asa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma Allah madaukakin sarki yakan yi gargaɗi ga duk wanda ya saba manzon shi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Yakan yi kyace ga duk wanda ya saba ma manzon shi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar a cikin fadarsa madaukakin sarki: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Allah ce kada ku mayar da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakankaninku ka du'a ba'dikum ba'da, kamar yadda sashen kuke kiran sashi. Kar ku yi wannan. Wannan aya ta gabace. Kada a rinka kira annabi ana ce mai Muhammad, ya Muhammad ko ya Ahmad. Manzon Allah, abin da Allah madaukakin sarki ce kada ku yi wannan. Ya za a yi a girmama shi? Ko dai Abul Qasim, ko ya Nabi Allah, ko ya Rasulullah, a girmama shi. Kada a riƙa kira ne gaya sunan shi. Sai madaukakin sarki ya ci gaba da cewa: qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Hakika Allah madaukakin sarki yana sane da waɗanda suke sancewa su saɗaɗa minkum, daga cikin ku. Qad ya'lamu Allahu alladhina yasallaluna, masu sance jiki kenan. Shi ma liwaza su ne masu saɗaɗawa su tafiya su. To hakika Allah madaukakin sarki yana sane da waɗanda suke sanci jikinsu su saɗaɗa daga cikin ku. Sannan sai Allah ce: falyahdharil ladina yukhalifuna an amri, waɗanda suke saba ma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi sauna, an tusibahum fitna, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. An-Nur, a Suratul Nur aya ta 63. Ay yusi abin nan, ay yusibuhum fitnatun fi qulubihim min kufrin aw nifaqin aw bid'ah. Da Allah madaukakin sarki ya ce an tusibahum fitna, kada fitina ta same su, to fitina ce malam yake bayani, ya ce ay tusibuhum fitnatun fi qulubihim, ai fitina ta same su a cikin zukatansu. Fitina ta same su a cikin mi? Zukatansu. Fitina a zuciya ta yaya? Min kufrin, su haɗu da kafirci. Saboda me? Saba manzan Allah. Manzan Allah ya ce a yi, kaji cewa abin ba zai yi ba, wannan ƙawanci ne. Kaji cewa yanzu kai mai mulki ne, ka yi karin kai ma annabi da'a. Kaji cewa yanzu kai mai kuɗi ne, ko kai yanzu mai ilimi ne, ko kai yanzu ɗan birni ne, ka waye, ba kawanci tare ka dawo kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, shi baya ne. To kafirci na iya samun mutum, aw nifaqin, ko kuma munafici, wanda ya fi kafircin matsala, aw bid'a, ko kuma bid'a ta samu mutum, mutum ya zan abin nan ya rabu da shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma ya kirkiro wani abu daban, ko ya bi abin da wani ya kirkiro, to shikenan sai mutum ya fada cikin bid'a. To wannan su ne nau'ukan fitinoni guda uku da suke iya samuwar masu saba manzon Allah a cikin zukatansu, in ma dai bid'a ko kafirci ko munafici. Ba shakka in mutum na saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗayan wannan zai faru mutum. Yadda Allah faɗa Qur'ani, ba yadda za a yi, ɗayan wannan dole ya faru. Ba ka yin irin na annabi, to wannan da za ka yi wanda ya ci karo da na annabi a addini bid'a, ko ka yi ba a amsa, ba lada, kuma zunubi na nan an rubuta ba. Ko kuma kafirci ya samu mutum, ko kuma munafici. Malam ya ce au azabin alimin fi duniya, ko kuma azaba mai raɗaɗi a duniya. Can da Allah madaukakin sarki ya ce au tusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta same su. To wannan azaba mai raɗaɗi ce malam ke bayani ne, ya ce au azabin alimin, sai ce fi duniya. Azaba mai raɗaɗi sai ce a nan duniya, azaba mai raɗaɗi a duniya ake magana.
Sai ce bi qatlin, ta kashe su, aw haddin, ko yin haddi, aw habsin, ko kuma ɗauri, aw gairi zalika min al-uqubati al-ajila, ko wani wa'annan na ukubobi gwali-gwali al'ajila na kusa na nan duniya. Kaji abin da ake nufi da cewa an tusibahum fitna, kada fitina ta same su a zuciyarsu, nau'i uku: bid'a, kafirci ko munafici. Aw azabin alim, shi kuma azaba mai radadi, fi duniya, nan duniya, tun nan duniya, ta me? Kisa ko haddi ko ɗauri ko wani wannan daga cikin gwali-gwali da mutum ke iya haɗuwa da su a rayuwar shi. Kaga saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ba ne ba mai sauƙi, ba abu ba ne ba mai dama. Malam ya ce wa qad ja'ala Allahu ta'atahu. To kamin mu shiga wannan gabar yanzu, wannan ayoyi da malam ya koro muna, kaga yana nuna muna matsala daga cikin matsaloli na saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga umarni, ayoyi guda uku game da yawan manzon Allah na, sannan kuma ga aya guda wadda take nuna muna haɗari na saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda aka, ba wani malami wanda aka ce in ka saba mu fahimtar shi zaka haɗu ɗaya daga cikin wannan wani. Ba wani malami da Allah ya yi maka, ya yi alƙawari ya ce in ka bi shi za ka shirya ko kaza, sai wa? Sai manzon Allah. Ko wani malami, in dai malami da gaske malam ne kuma na Allah, to yana ƙoƙarin shiryar da mutane ne zuwa ga bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da ka gaba shi a abin da yake yi ba, sai dai ya ja mutane ya haɗa su da kai ne, ko ya ja mutane ya haɗa su da wani, to ba malamin Allah ne. Ko da yana da ilimi, ka fita sabbashi, ka fita hanya ta kawai ta mutunci. Ka kama malami da gaske kuma na Allah wanda zai kulla alaƙar ka tsakaninka da Allah da manzon shi. Don me? Manzon shi ne ake bi a samu shari'a, shi ne ake bi a samu tsira, kuma shi ne wanda in ka saba mai halaka za ta same ka. Duk wanda ka yi waɗa a duniya, duk wanda ka bi ta ɓangaren addini ya zamo bin da ka yi mai akasin na annabi ne, wala ya kamace matsala ta same. Babu ruwan Allah madaukakin sarki da cewa malam wani ka ba shi aka yi koma ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka. Malami inda gaske malami da Allah kawai ya kulla alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare. Don haka mu lura da waɗannan abubuwan ƙwarai da gaske. In muka lura da waɗannan ire-iren waɗannan abubuwan kuma muka rinka aiki da su, to za mu raba kanmu da bid'a. Za mu raba kanmu da bid'a. Ba maganar mutum ya kirkiro ne ba, sai dai ka rinka biya kawai. Sannan mutum zai raba kai ne daga kafirci, haka ma mutum zai raba kai ne daga munafici. Allah ya tsare.